Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, kashi na 31, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, kada dai ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga waɗanda suka kasance ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Washe gari da ya yi daidai da ranar ɗaurin auren su da Safina, da asuba ya kwantar da ita hankali ya shiga bathroom ɗinta ya yi alwala. Ko da ya fito ya tarda ta zaune kan gado ta yi tagumi. Ta miƙe ba tare da ta kalle shi ba ta shiga bayin, ita ma ta yi alwala ta fito, ta tashi yana jiranta. A tare suka yi sallah. Rana ta farko kenan da ta buɗe baki da safe ta gaishe shi ba tare da ta kalle shi ba. Yana murmushi ya gyaɗa mata kai kawai, ta miƙe za ta bar ɗakin. Ya kama hannunta ya ce, "Ina zaki?" Ta sunkuyar da kanta bata ce mai komai ba, ya sake ta ta fita. Falo ta sauka ta shiga morning duties ɗinta, ba ita ta koma sama ba sai kusan ƙarfe 9 da ta tarda shi kwance yana bacci. Wanka ta shiga ta fito ta gama shirinta ta fita daga ɗakin ta koma downstairs. Bata ba kanta wahalar haɗa breakfast ba don bai taɓa cin girkinta ba. Ta kwanciyarta a falon don neman yunwa ta yi ta rasa. Ƙarfe 11 ta ji mai gadi ya buɗe gate, ta miƙe ta isa cikin ƙofa ta ga kowaye ya shigo. Motoci biyu ne suka shigo gidan, abokanansa kusan su biyar suka fito. Da yake ƙofar a buɗe yake, komawa kawai ta yi ta kwanta. Suka shigo gidan da sallamar su, duk suna sanye da fararen shaddoji. Ta ƙara volume ɗin TV ta mayar da hankalinta kan TV. Tsokanarta suka shiga yi suna dariya, "Uwar gida, ke kika riƙe ango har yanzu ya ƙi fitowa kuma, ai ba haka ake yi ba. Kin ga dai har yanzu ya ƙi fitowa, to don Allah a yi haƙuri a saka mana shi mu je wajen ɗaurin aure." Babu yabo bare fallasa ta ce, "Ku dai ta yi tambaye shi wanda ya riƙe shi." Ta miƙe fuskar ta ɗaure ta haura sama ta bar su a nan falo. A step duka suka haɗu da Aliyu ya galla mata rara, "Don me baki tashe ni ba?" Ita ma ta galla masa raran ta ce, "Saboda baka isa ba." Ta gaba ta bar masa nan wajen tsaye. Ya sauko suna ta tsokanarsa wai tsoron uwar gida ya sa ya makara, dole suka jira shi ya yi wanka sannan shi ma ya fito sanye da farar shaddar. Kyau ya yi ba kaɗan ba a cikin wannan kaya. Ya shiga ɗakin Intisar tana zaune gaban madubi. Kallo ɗaya ta masa ta madubi ta ɗauke kanta ya ce, "Kin yi break?" Ta banza da shi. Ya daga kafaɗa ya ce, "Sai na dawo, ki mana addu'ar Allah ya sa a yi a sa'a." Ya juya zai bar ɗakin ta fashi da kuka ba tare da ta shirya ba. Ya juya yana kallon ta ya ƙaraso cikin ɗakin ya ce, "An miki wani abu ne ko kawai jin daɗin kukan ne yake damunki?" Bata tanka mishi ba ya taɓa baki ya juya ya fita. Suka fita gaba ɗaya da abokanan nasa suna masa mitar ya ɓata musu lokaci da yawa ko mantawa ya yi yau ce ranar ɗaurin aurensa da sahibarsa. Shi dai bai ce musu komai ba har suka shiga mota suka bar gidan. Suna fita daga gate ya ce, "Kun san wani abu? Ku je kawai, ga nan zuwa. Ina son na kai Fatima can gida, daga can sai na wuce." Mai sunansa ne ya ce, "Wai me haka kake yi? Ita bata san hanyar gidan ba ne sai an kai ta, ba ka ganin sauran 'ya'yan mintuna?" Aliyu ya ce, "Ni dai ku je kawai, ina nan zuwa." Ya buɗe motar ya koma cikin gida. Suka yi tsaki kusan gaba ɗayansu suka yi gaba. Yanda ya bar ta haka ya dawo ya tarar da ita. Ya ɗauki hijab ɗinta ya miƙa mata ya ce, "To tashi na kai ki gida." Bata yi musu ba ta miƙe ta karɓi hijab ɗin ta sa takalminta suka fita. Motarsa ya fito da ita ta buɗe seat ɗin baya ta shiga. Bai ce mata komai bai ja motar suka bar gidan. Suna isa gida bata jira ya gama fakin ba ta buɗe mota ta fice. Ya dakatar da ita da sauri, ko kallonsa ba ta yi ba ta shige gidan da gudu sai sashin inna.
Hakan ya yi mugun ɓata masa rai, kuma ya san za ta shiga ne tana yi mai kuka a gida. Ya ja motar kawai ya yi wurin ɗaurin aure. Mutanen da ke tsakar gidan har da Sajiya suka bi ta da kallon murna fal cikinsu. Umma kuwa ta dinga tuntsura dariya tana buɗa ƙawayen Hajiya na taya ta. Ta zube jikin Inna ta fashe mata da kuka. A ruɗe Inna ta shiga tambayar ta me ya faru, ke da waye? Ta kasa cewa komai. Inna ma ta ɓara baki ta fashe da kuka. Anti Nafisa ta fito daga ɗaki da sauri tana kallon Intisar ta ce, "Waye kawo ki?" Intisar ta yi ƙoƙarin tsayar da kukanta ta ce, "Shi ya kawo ni." Nafisa ta ce, "Yanzu kuwa muke shirin tafiya can gidan. Kuka me haka kike yi? Ke dai baki ji daɗi ba wallahi." A fusace cikin kuka Inna ta ce, "Ban san iskanci, ke uwar waye miki kishiya?" Inna ta miƙe ta ɗaga Intisar tana share hawayenta. Suka shiga ɗaki tana cewa, "Ki rabu da shi, babu abin da za ki koma gidan nan ki, kuma babu uban da ya isa ya ce ki koma tun da na ce ba za ki ba. Ina nan ina jiran sa daga shi har ubansa." Anti Nafisa ta yi murmushi ta bi su cikin ɗakin. Gida ya cika fal da ‘yan uwan Sajiya da Umma da abokanan arziki, ana ta shagalin biki har da su DJ a gidan. Inna na ɗaki zaune gefen Intisar da ta kwanta tana bacci, tana mata fifita, ita ma tana gyangyaɗi. Jin kiɗe-kiɗen ya sa Inna ta farka ta fito da gudu, har Anti Nafisa da waɗanda ke falonta suka tsorata, suka dinga tambayar lafiya, ko kallon su bata yi ba ta fita zuwa tsakar gida da gudu. Anti Nafisa ma ta zaci wani abu ya sami Intisar, suka shiga ɗakin da sauri suka tarar baccinta take. Wasu kuma suka bi Inna da sauri a baya suna tambayar wai Hajiya me ya faru. Inna na isa tsakar gidan cikin daga murya ta ce, "Na shiga uku, uban wa ya gayyato waɗannan shiɗanin gidan nan?" Ta faɗa hakan a fusace tana nuna masu DJ da kayan kiɗe-kiɗen nasu. Aka kashe waƙar da ke tashi. Umma ta ce, "To na ga dai yau ranar farin ciki ne, ina kuma dai daga yau ba za a sake ganin su za a yi ba." Inna ta ce, "Kin ci ubanki mai dattin hulan nan, ka ji mun ruɓaɓɓiyar yarinya." Ta karasa kusa da su DJ ɗin tana wuce ta shiga bubbuga sifikun tana cewa, "Ku fitar min da su kafin na babbake su a gidan nan, dan ba gidan 'yan iska da shiɗanu ba ne nan ɗin." Bashir Hajiya ta sa aka kwashe su gaba ɗaya a baro aka fita da su, haka ma masu rumfuna duk sai da ta sa suka fita da su. Tana jaraba an cika gidan ɗanta da tarkace, haka mutane suka dinga kallon Inna, wasu dariya can ciki-ciki suke, kuma duk shegen da ya zauna kusa da fulawoyin nan ban yafe mishi ba duniya da lahira, tunda dai ba shi ya dasa mini ba. Ko tsinke kuma kar a wurgar a tsakar gidan nan, in ba haka ba mutum kuwa zai ci uban shi. Haka ta dinga faɗi tana wuce kamar ƙirjinta zai fashe. Hajiya dai shigewa ɗaki ta yi kunya kamar ta nutse, wai juyawar da Inna za ta yi sai ganin momi ta yi zaune suna haɗa salad. Ta saka salati kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya wadaranki Zainabu, yanzu ban me ya kawo ki cikin su idan ba shi shige da neman suna ba. Ta suka yi maki suna son ki ne, mara zuciya kawai wahalalliya, ni dama na san tun ba yau ba kika tsani yarinyar nan, kike son ganin ta, idan ba haka ba, ta ya za ki kwaso ƙafafuwa ki taho nan cikin su? Wallahi daga yau kai ki sake nuna kin san Intisar, ita ma ba ta san ki ba wallahi. Shi yasa ma da ta zo ɗazu ba ta nufi inda kike ba, ta san ba san ta kike yi ba." Ta ƙarashe maganar da kuka sosai har da tari ta bar wajen. Tana cewa kuma yau babu uban da ya isa ya bar min tsakar gida da nan haka, wallahi sai kun gyara shi, sai kun wanke kun goge. Dariya wasu har da zubewa kasa. Ranar da ya ɗari-ɗari Sajiya suka yi shagalin bikinsu, jefi-jefi Inna ta kan fito. Ta ga ko an zauna kusa da fulawoyin da ta ce kar a zauna, babu wanda ya gigin zama kuma da magariba bayan kowa ya watse. Inna ta sa Sajiya a gaba sai da suka wanke tsakar gidan. Su Zainab da Kulsum da Maryam ɗin Anti Nafisa dariya kamar cikinsu zai fashe. Dama momi tun ɗazu ta shiga ciki, amma sai da Inna ta je ta fito da ita, wai har da ita 'yar bakin ciki, maza su gyara ma ɗanta tsakar gidansa. Sai da ta ga sun kusa gamawa sannan ta koma sashinta tana cewa, Wahalallun banza kawai. Ƙarfe 8 Abba ya kiran Intisar falonsa. Ta ƙarasa falon a sanyaye ta sallama ta shiga. Zaune ta tar da Aliyu a falon yana sanye da shadda brown colour. Ta nemi gefe ta zauna tana kallon Abba ta ce, "Ina yini, Abba?" Abba ya amsa yana kallon ta ya ce, "A gidan?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Lafiya, Abba." Abba ya nisa ya ce, "Ranar da na ce ku taho da Zainab, don me kika ki binta?" Ta daga kai tana kallon Aliyu da ke kallon ta. Abba ya gyaɗa kai ya ce, "To yayi kyau, kuma har yanzu baki fara karatun ba ko?" A hankali ta ce, "Abba, na kusan farawa." Abba ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "To Allah ya sa ki tashi ki bi mijinki, a ci gaba da haƙuri, Allah ya muku albarka." Aliyu ya miƙe yana kallon Abba ya ce, "Na gode, Abba." Ko kallon sa Abba bai yi ba. Intisar ta shiru kamar za ta yi kuka ta ce, "Abba, inna ta ce ba yanzu ba." Abba ya dira ya ce, "Inna ta ce me? Tashi maza ki koma ɗakinki, kuma ban ce ki shiga cikin wajenta ba, balle har ta san za ki tafi gida." Bata san ta mugun ɓatawa barai ba ranar da ya aika Zainab ta kira ta, ta ki zuwa ba. A sanye hawaye na ƙoƙarin sako mata ta miƙe ta ce, "Abba, sai da safe." Ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Aliyu ma ya masa sai da safe ya bi bayanta suka bar falon. Suna fita Aliyu ya kamo hannun Intisar da sauri, ganin ba ta son jerawa da shi ta juya tana kallon shi ya ce, "Mu fara shiga na gaida mominki." Ta masa mugun kallo ta ce, "Ai ko baka faɗa ba dama momi ta ce ban ce taka ba." Bai ce mata komai ba, yana riƙe da hannunta suka isa sashen su. Shi ya yi sallamar, ganin ta riƙe ƙugu kawai ta tsaya. Isan ce ta amsa ya shiga falon tana biye da shi a baya suna haɗa ido da momi. Ya kau da kai da sauri ya nemi kujera ya zauna, ita ma ta zauna kusa da Isan. Ta kankame ta. Dai tana riƙe da assignment book ɗin Isan. Ba tare da ta kalle ta ba ya ce, "Momi, ina yini?" Ita ma tana neman page ɗin da aka ba Isan, babu yabo babu fallasa ta ce, "Ƙalau." Intisar ta miƙe ta koma kusa da mominta ta ce, "Assignment kuke yi, momi?" Momi ta gyaɗa mata kai ta ce, "Bari na taya ki, momi." Momi ta bar mata ɗin. Isan ta ce, "Anti, ai na iya." Isan ta ce, "Anti, ai na ma iya." Intisar ta juya tana kallon ta ta ce, "Zo zo ki." Ta miƙa mata duk book ɗin ta karɓa ta shiga yi. Momi ta miƙe ta shiga ɗaki, Intisar ta juya tana kallon Aliyu. Ɗaya bi ta da kallo. Ko kaɗan bata ji daɗin yadda momi ke musu ba, ta miƙe a sanyaye ta bi ta ɗaki. Shi kuma ya dawo kusa da ƙanwarsa yana kallon abin da take. Tana ganin sa ta daina rubutun yana kallon ta ya ce, "Me yasa kika tsaya?" Ta shiru ta ki cewa komai. Ya miƙe zai koma inda yake ta ji tsoro sosai dan ta yi zaton dukanta zai yi. Ya murmushi ya zaman sa ya ce, "To na bar miki wajen." Ta ci gaba da abin da take. Daisam ne yake jikinta na rawa za ta faɗa kan shi, amma da yake shi ya koya mata tsoronsa ne. Duk inda ta gan shi tsoronsa take yi, to dama kowa a gidan ma tsoronsa yake. Murmushin tuno hakan da ya yana nan zaune har kusan ƙarfe 9:30. Sannan Intisar ta fito bayan sun ɗan yi hira da momi, ta zauna gefen ƙanwarta tana kallon abin da take. Murya can ƙasa ya ce, "Ki ce ma momi za mu tafi." Ta miƙe ba tare da ta kalle shi ba ta shiga ɗakin. Sai ga ta ta fito a sanye ta ce to. Hakan ya sa ya gane ba za ta fito ba kenan. Ya miƙe yana kallon Isan ɗin ya ce, "Baby, good night." Ta kau da kanta bata ce komai ba, tana kallon Intisar kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ni zan bi ki." Ali ya ce, "Je ki tambayi momi to." Ta shiga ɗaki da gudu sai ga ta ta fito kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi ta ce a'a." Ya ce, "Je ki mata please." Ta koma da gudu sai ga ta ta dawo da hawaye ta ce, "Ta ce zan je makaranta." Ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Na miki alkawari zan zo na ɗauke ki sati mai zuwa, kin ji ko? Sai ki dinga tafiya makaranta daga can." Ta gyaɗa mishi kai kawai ya ciro 5,000 ya miƙa mata. Ta masa godiya sannan ta ɗaga musu hannu suka fita daga falon. Intisar na murmushi. Da kansa ya buɗe mata gaban motar ta shiga sannan ya zaga ya buɗe driver seat ya ja motar suka bar unguwar. Bai ce mata komai ba. Ita ma bata ce mishi ba. Sai da suka yi nisa sosai sannan ta ga yayi fakin. Ya fita ta bi shi da kallo. Ta san me zai sayo ganin inda suka tsaya. Ba wani ɗauki lokaci ba ya da riƙe da ledoji har guda biyu. Ya buɗe motar ya shiga sannan ya ja suka bar gun.
Suka kama hanyar gida. Suna isa ya hon, mai gadi ya buɗe, ya shiga ya fakin. Sannan ta buɗe motar ta fita, shi ma ya fito ya kulle motar ya bi bayanta suka shiga gidan. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.